Mai addini ne mai tarbiyya, macen mai addini ce mai tarbiyya. Amma matuƙar babu addini, babu tarbiyya, za ka ga auren ko ya jima, kullum ana buganni in buga, kullum ana zagi, ta zagi ma'aifan shi, shi ma ya zagi ma'aifanta. Tana ɗaukan gyale, he ta ga dama za ta tambaye shi, duk inda ta ga dama ta tafi. Shi ma baya lura da haƙƙinta, baya kiyaye haƙƙin kanta. Malamai suna da wata hikima da suke cewa kowa in ya tashi yin aure, nasiha ga samari, dukkanin mutumin da ya tashi yin aure to ya tsaya ya lura, dole ya yi matashi wasu ababe guda uku, dole matashi ta yi shi wasu ababe guda uku, dole su haɗu a cikin wasu ababe guda uku. Na farko, dole ya yi matashi ilimi. In ka saki mataka ta yi ka ilimi, ko da duniya ne ka shiga uku. Na rantsi da Allah, ko da duniya ne ka shiga uku. Barantana na addini. Mahallin shahid inda malamai suke waɗi ilimi na addini suke yi, amma ko na duniya ne dai da akwai matsala, to ina ga na addini? Matarka ta dinga ce maka jahili, matarka ta ma tambaya ka kasa ba da amsa, kana inina, ko ka yi dubara ka ce ya na yi bincike, ka je ka tambayi malamai. Wallahi mun ga, alhamdulillah, mun ga wani wanda ya karambani ya auri wata daga cikin ɗaliban makaranta ta islamiyya, irin ɗaliban su Malam Shakar Malam Kabiru. Ya aure ɗaliban makaranta mai karatu, malama ma za a ce ana ba ta class, ana ba ta fasali, shi kuma bai ya karatu. Yanzu ya jima da barin sana'ar tashi, ya rungumi littattafai, ya yi hijira gari zuwa gari neman ilimi da neman abinci a tare. A gani, to wallahi ka dage ka auri wadda kakka yarda ba ta ka tafi ka ilimi. Ba shi haka ba ake ni kuma ka je ka aure jahila ba. A'a, mai ilimin za ka aura, ka dage kuma ka hita kayan ka aure ta ba, ka hita ilimi, ka hita ƙarfi. Ka ga ba ta kai ta yi ka ƙarfi, ai da akwai matsala. Ha, matar ka in ta yi ka ƙarfi da akwai matsala. Ta yi ka ilimi, ka hita ilimi, ka hita ƙarfi, kuma hallo ka hita kuɗi. In matar ka ta yi ka kuɗi da akwai matsala. Ita za ta dinga ba da umarni, a dinga cewa mijin hajiya. Haka ne, ita ke da gida, ita take da yake suna infaqi. Walin rijali alaihin na daraja. Allah ya sanya darajar maza bima anfaqu, da abin da suke ciyarwa. Wadah. Darajar ɗa namiji infaqi. Matuƙar bayya infaqi, macen take infaqi. Ibn Hazm, ɗaya daga cikin malaman shari'a, ya ce matar ta yi shi daraja, ita ce mai shi. In ita take infaqi, ita take ciyarwa, to da ka yi ta kuɗi, saboda infaqi nauyin ciyarwa a kanka. Kaga wannan ababen guda uku: ka yi ta ilimi, ka yi ta ƙarfi, ka yi ta kuɗi. Ita kuma me ake so ta yi ka? Ta yi ka kyau. Kaga duk inda aka ya kasance namiji ya yi matar shi kyau, da akwai matsala. Gori zai ta yi mata, ko namiji ya iya gori. Allah kiyaye. Kullum in ya wuta daga gida hankalinta a tashe, ka aje wata ta ɗauke, ka aje, ka aje. Ko yanzu musamman da akwai wanda hammusu ya za a yi su dinga samun 'ya'ya masu kyau, su ga iri mai kyau. Ka hako dole ta yi ka kyau, waza ta yi ka kyau, ta yi ka haƙuri da juriya, ta yi ka kyau, ta yi ka haƙuri da juriya. Ɗayan na uku ya kwanta mu, wala Allah in na tuna zan yi bayani a kan shi insha Allah. Kenan dole macen ka ta yi ka kyau, ta yi ka haƙuri da juriya. Sannan dole ku haɗu akan abu guda uku. Matuƙar a wannan abu guda uku ba ku haɗu ba, kuskure ne. Dole ya kasance addinin ku ɗaya, tarbiyyar ku ɗaya, aqidar ku ɗaya. Kaga in ka saki ka auri macen da bata da addini, bata da tarbiyya, bata ba addini muhimmanci, na rantsi Allah ka shiga uku. Dan malaman tsubu suna nan, ka gama shi an ba ta jinin haila, an mata rubutu ta zuba wa mijinta a cikin abinci, yana cin najasa. Ka je wani katon ɗan tsubu yana mu'amala da matarka saboda ya ba ta magani na mallakar miji, saboda ba ta san addini ba. Dole ka nemi mai addini wanda ta fahimci addini. Suna nan kuma hallo banda mata babu abin da suke yi. Allah kiyaye.
Kaga ya zamto kun yi ishtiraki a addini, sannan kuma ya zamto yaran ku ɗaya. Kaga an ka aure ƴar cana, shukran da zaku lura, an ka aure ƴar cana, ai baibanci ne da kurmanci da ake yi. A gani ba kuma aiki dole ya zamto yaran ku ɗaya, sannan kuma ya zamto garin ku ɗaya, mazaunin ku ɗaya. Wannan shi ne dai a taƙaice dai abin da malamai suke faɗa da nasiha. To a taƙaice dai ana so ɗa namiji ya nemi matar da take da addini. Addini shi ne kan gaba. Ba laifi ba ne ba mutum in ya nemi kyau, in ya nemi wasu ababe da dama, amma dai addini ya fara samun zama, ya fara samun tabbatuwa.